بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 244 cikin majalis ɗinmu na Almuwatta. 44 na ce ko? 244 da huɗu haka na ce? Yahuwa. Yau 5 ga watan Rajab, hijira ta 1444, 27 ga watan 1, shekara ta 2023 ta miladiya. Kafin mu fara, akwai wani kuskure da nake so da Allah na gyara. Al-mikhfaqa da ta gabata cewa wannan wanda ya auri mace cikin iddata, Sayyidina Umar ya dake shi bil mikhfaqa. Al mikhfaqa, ina jin a lokacin sai na ce alƙalami. Kuskure ne, ba alƙalami ba ne. Ba alƙalami ba ne. Gani na ne yayi kuskure ya tafiya zuwa ga abin da Arzurqani yake faɗa wajen kaza dhubita bil qalam, sai alƙalam din ya ja hankali na. Al-mikhfaqa bulala ce, shaharar ita ce, wato abin nan wadda aka san Sayyidina Umar yana duka da ita, addurra, bulalarsa wadda yake zana mutane da ita, wanda ya saba daidai, da bulala ya dake shi. Na'am. Bismillah, yanzu za mu tashi babi na 372, nikahul amati ala al-hurra. Na'am. Hadisi na 1163.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب نكاح الأمة على الحرة.
Na'am, Maliku rahmatullahi alaihi ya ce babu nikahil amati ala al-hurra, babun auren kuyanga akan ya. Mutum yana zaune da matarsa ya, sai kuma ya auro mace ta biyu, amma kuma ita matar ta biyu baiwa ce. To me hukuncin wannan auren? Yaya kuma rayuwar auren za ta kasance in har ya tabbata? To wannan masail ɗin za mu karanta su domin mu san hukunci. Amma yanzu mun san babu kuyangu. Ana samun kuyangu a waɗansu wurare da bayi, ana samun su, amma malamai na wannan zamani kusan ƙatsibatan sun haɗu akan cewa bai halatta mutum ya riƙi waɗannan a matsayin bayi inda ake riƙansu a matsayin bayi ba, ya hana musu 'yancinsu, ko kuma ita matar ya mayar da ita sadaka, ya mayar da ita ƙwarƙwararsa, bai halatta ba, saboda shakka da ake akan ingancin bautarsu. To amma mutum ya mallake su, ya saye su domin ya 'yantar da su daga wajen wanda suke, idan kafarar a rantsuwa ko kafarar kisan kai ko kafarar karya azumin watan Ramadan ko kafarar zihari ta kama shi, to wannan akwai daga cikin malaman zamanin nan fitattu da suka yi fatawa cewa ya halatta mutum ya je ya sai irin waɗannan bayi ya 'yanta su, ko mace ko namiji. Saboda haka kun ga wannan abin yana da alaƙa da auratayya. Saboda haka ba sai dai don mu san hukunci, amma babu zancen auren bayi yanzu. Saboda ƙa'idar musulunci shine al'asul, asali dangane da alaƙar namiji da mace shine haramtacciyar alaƙa ce in ba da aure ba da ingantaccen mallaka. To an babu aure amma kuma ana shakka akan in ta hanyar mallaka ne, idan akwai shakka akan ingancin mallakar, to bai halatta, to matar tana nan a matsayin haramtacciya a gare shi. Saboda al'asul fil furuj al-hurma, asali wajen alaƙar namiji da mace shine haramtacciyar alaƙa ce. Ba a halatta alaƙa tsakanin namiji da mace sai da yaƙini wanda babu shakka, babu kokonto ko kaɗan a cikinsa, sai da yaƙini 100% kan cewa wannan ta halatta a yi alaƙar wato saduwa ta ɗa namiji da mace da ita, sai da wannan yaƙinin za a yi. To don haka wannan kwatun da ana shakka akan halaccin sai ya koma akan asali na haramci, ba za a yi alaƙar ba. To amma wannan yana magana ne akan aure. Idan akwai kuyanga, kuma mutum yana da mace ta aure, sai ya je ya auri kuyanga.
Ma'ana ya haɗu da wata baiwa, ya fitinu da ita. Ya fitinu da ita, in ba ita ba ya ce sai rijiya. To ya je ya aure ta, kuma tana nan a matsayin baiwa. To ya za a yi da irin wannan auren? Shine akan wannan Maliku ya kulla wannan babin. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Ya ce Yahaya ya zanta min hadithi an Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن عبد الله بن عباس.
Cewa Abdullahi bin Abbasin.
وعبد الله بن عمر.
Da Abdullahi bin Umar.
سئلا عن رجل.
An tambaye su duk su su biyu akan wani mutum.
كانت تحته امرأة حرة.
Ya kasance yana da mace, wato ‘yantatta, wato ‘ya a ƙarƙashinsa, wato matarsa ce.
فأراد أن ينكح عليها أمة.
Sai nufin ya auri kuyanga a kanta ta zamanto matarsa ta biyu, wato ita ta zamanto kishiyarta baiwa ce.
فكرها أن يجمع بينهما.
Fakariha, dukkaninsu su su biyu sai suka ƙi an yajma'a bainahuma, a yi jam'i a tsakaninsu, a haɗa wato ya da baiwa. Ba za ta wato kar ya ta zamanto kishiyar baiwa, saboda akwai abin da ke ciki na kaskanci a gare ta. Akwai kaskantarwa ga ita 'yar ta zamanto kishiyarta wato ya ce, ai ta kishiyarta ta zamanto baiwa ce. To saboda wannan duk suka ƙi. Wannan ya haɗu, ya haɗa kana da mutum yana da ya ya auri kuyanga, ko kuma ya auri da 'yar da kuyangar duk a lokaci ɗaya, lokaci ɗaya ya auren su su biyu, ko kuma yana da baiwa sai kuma ya zo ya auri 'ya. Duk wannan jam'i ne tsakaninsu wanda Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas duk suka karhanta yin haka. Abdullahi bin Umar, wannan riwaya ta zo daga waɗannan sahabbai guda biyu, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas. Su ne biyu daga cikin al'abadila. In kuka ji malaman hadisi suna maganar al'abadila, wato masu suna Abdullahi su su huɗu, to wannan suna daga cikinsu, da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas. Wane ne sauran biyun? Abdullahi bin Zubair da kuma Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As, su su huɗu. Amma Abdullahi bin Mas'ud fa baya cikinsu, ya girme su, ya girme su. Waɗannan abin da yasa ake ce musu abadila saboda kusan sa'annin juna ne, bambancinsu a shekaru babu yawa, kuma sun rayu kusan har zuwa lokaci ɗaya, wato lokacin da ya zamanto sun daɗe, har aka buƙaci kowanne daga cikinsu wajen fatawa. Duka tunda kowanne daga cikinsu ya rasu bayan shekara 60 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun daɗe a saɓanin kamar shi Ibn Mas'ud wanda ya rasu a shekara ta 30 da 'yan kai bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أنه كان يقول:
Cewa shi Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana cewa
لا تنكح الأمة على الحرة.
Ba a auren wato kuyanga akan ya.
إلا أن تشاء الحرة.
Sai dai idan ita 'yar taso sai ta ga dama.
فإن طاعت الحرة.
Idan ita 'yar ta yi ɗa'a, ta yadda ta amince,
فلها الثلثان من القسم.
To tana da sulusani min alƙasam, na kasan kwanaki, tana da kashi 2 cikin 3, saboda ita baiwa a matsayin rabin ya take. Malamai sun ɗauki matsayin baiwa akan cewa a rabin ya take daga faɗin Allah ta'ala a cikin Suratun Nisa, fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'adab. Idan wato mata kuyangu bayi idan suka zai kema aikin alfasha, wato ma'ana suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'azab. To rabin abin da yake kan yantattun mata na haddi shine azabar a nan, to shine za a yi musu rabi ita kuyanga. Saboda haka kaga kuyanga rabin haddi ake mata na ya. Saboda haka dan haka sai shari'a wannan sai malamai suka yi ittiradin wannan, suka ce ita kuyanga a matsayin rabi take ta matar aure. Saboda haka wajen rabon kwana ba za a raba kwanan daidai wa daida ba, sai a raba kwanan a bata, sai a raba kwanan Idan aka ba ma ita kuyangar kwana ɗaya, sai a ba ma ya kwana biyu. To kaga shine thuluthani ai. Saboda haka in ya zauna wajen ya, idan ya zauna wajen kuyanga ya kwana ɗaya, to in ya je wajen ya sai ya kwana biyu, sannan ya sake komawa ɗaya biyu ɗaya biyu, haka zai yi. To wannan idan ta yadda kenan. Amma asali ma'ana idan ya ce zai auri kuyanga a kanta, to sai tana da khiyar, tana da zaɓi, ko dai ya sake ta ya auri 'yar, ko kuma ya riƙe ta, ai, ko dai ya sake ta ya auri baiwar, ko kuma ya riƙe ta ya haƙura da baiwar. Idan ta ce ta amince, idan ta ce ta amince ya aure ta ɗin ya riƙe baiwar, to shine za a yi wannan. Wannan ita ce ka'idar yadda za a yi rabon kwana. Na'am.
قال مالك:
Kuma wannan shine abin da Malik ya dawo ya zuwa gare shi, wannan ra'ayin na Sa'id ibn al-Musayyib, sabanin wato abin da yake a cikin al-Mudawwana, wanda yake shine zaɓin Ibn al-Qasim kan cewar idan ya auri kuyanga akan ya, to ba zai fifita ba, daidaita su zai yi wajen aure, wajen kwana. Na'am.
قال مالك: ولا ينبغي لحر أن يتزوج أمة
Maliku ya ce baya dacewa ga ɗa, wato wanda yake ba bawa ba, ya auri baiwa,
وهو يجد طولا للحرة،
alhali yana samun dukiyar da zai iya auren ya.
ولا يتزوج أمة إذا لم يجد طولا للحرة،
Baya auren wato kuyanga idan bai samu dukiya ba. A tsaul a nan bi ma'ana almal, dukiya wadda take da zai biya sadakin ya ba.
إلا أن يخشى العنة،
Sai dai kuma idan ya ji tsoron zina, in ya ji tsoron cewa zai afka cikin zina.
وذلك أن الله تبارك وتعالى قال في كتابه:
Dalilin wannan ku shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa,
ومن لم يستطع منكم طولا.
wanda duk ba, na'am, wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wanda duk bai sami ikon dukiya ba da zai auri katangangun mata, su ne ‘ya'yaye mata, al-mu'minat, muminai, famimma malakat aymanukum, to ya halatta ya yi aure daga abin da hannuwanku suka mallaka, su ne kuyangunku, min fatayatikumul mu'minat, daga kuyangunku mata muminai.
وقال:
Allah ya ce
ذلك لمن خشي العنة.
zalika liman khashiya la'anata minkum, wannan hukunci ga wanda ya ji tsoron zina ne daga cikinku.
قال مالك: والعنة
Maliku ya ce abin da ake ce ma al'anatu huwa zina, shine zina.
هو الزنا.
A asalin ma'anar al'anat wahala, shine asalin ma'anar wato shine ma'anar al'anata. Al'anat shine wahala. Waddu ma anantum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Waddu ma anittum ay waddu anatakum, wato su Ahlul kitabi duk abin da zai wahal da ku shi suke so. To an kirawo zina da ma'anar wahala saboda abin da ke biyo bayanta na haddi, saboda abin da take hukuntawa na haddi, a bulala 100 har ya fi haddin ƙazafi, ya fi haddin ƙazafi ko kuma ma jefewa ga wanda yake ya taɓa aure. To shi yasa aka kira zina al'ana, al'anata. To wannan shine abin da Maliku ya faɗa, kuma wannan fassara ne ga faɗin Allah ta'ala, wannan ayar da ya kawo, cewa baya halatta ga mutum ya auri mace, ya auri baiwa sai ya cika sharaɗi, sai ya cika sharaɗai guda uku. Sharaɗi na farko, ba shi da dukiyar da zai iya auren ya, ba zai iya biyan sadakin ya mace ba. Sharaɗi na biyu, yana ji ma kansa tsoron zina idan bai yi aure ba. Dole sai ya aure, in bai aure ba zai yi zina, yana ji ma kansa tsoron zina. Kuma ba shi da halin auren ya, amma zai iya auren kuyanga. Na uku, sharaɗi na uku, ta zamanto ita kuyangar mumina ce, ba kitabiya ba, ba ya zamanto kuyanga ce Ta Ahlul kitabi ba, wadda ba musulma ba, dole ta zamanto musulma. Wannan su ne sharaɗai uku. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗai, to bai halatta ba mutum ya auri baiwa. Mutumin da yake da ikon auren ya bai halatta ya je ya auri kuyanga ba. Mutumin da yake da ikon auren mutumin da na'am,
Ba shi da matsala, baya jin tsoron.
mutumin da yake da ikon auren ya amma baya jin auren zina, to shi ma ba zai auri kuyanga ba. Ko kuma mutumin da yake ba shi da shi, mutumin da yake ba shi da ikon auren ya amma baya ji ma kansa tsoron zina, to ba zai auri kuyanga ba. To menene illar da ake wannan hani? Menene hikimar da aka hana mutum ya aka hana muminai su auri a kuyanga, bayan gashi a cikin suratul Nur Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wato ku aurar da marasa aure daga cikinku da kuma salihai mutanen kirki daga bayinku maza da bayinku mata. Kaga wannan umarni ne kan ai musu aure. To gashi Allah ya ce ai ma to ku aurar da hatta bayinku mata
In bawa ne zai aure baiwa,
tsakaninsu.
in bawa da bawa ba matsala. To amma in bawa da ɗa, ɗan ba nasa ba ne.
Yau wato menene hikimar kenan?
Ƙarshen ta in ba musamman ya zama ba musulmi ba ne, kaga an ƙara musu can ta auri ta haifi 'ya'ya wanda ba musulmi.
To amma hatta ko musulma ce ita kuyangar, an ce sai idan kana jin tsoron zina, kuma sai in ka rasa yadda zaka auri ya. Na'am. Ya yana so ya rufe ƙofa? Za su zamanto bayi. A Hassan, na'am. Gurɓacewar nasaba. A ta yaya nasaba za ta gurɓace? Amma dai 'ya'yansa ne. Eh?
Rabi da rabi.
Ya rabi da rabi, 'ya'ya ne. 'Ya'yansa ne. Za su yi bauta, wannan shine illar. Za su zama, zai haifi, shi yana ɗaɗɗa kuma ya haifi 'ya'ya wanda za su zamanto bayi. Saboda haka wannan ya buɗe ƙofar ci gaba da bauta. Shi kuma musulunci so yake rufe ƙofar ci gaba da bauta. Inda in aka bi, wato ba sai an yi sanarwar a Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi ba cewa ta rushe bauta, inda suka yi a 1950s ne ko 19 nawa ne, aka ce duk sun rushe bauta. Saboda haka duk wanda ya sa hannu a declaration na human rights, duk ƙasar da ta sa hannu wajibi ne a kanta ta hana bauta. To shi addinin musulunci, shi da yadda tsarinsa ya fito, in aka bi ka'idan addinin musulunci a hankali bautar za a daina ta, domin duk hanyoyin da za a kawo ƙarshen bautan ya zo da su. An kwadaitar da 'yanci, kafara hatta ta rantsuwa wadda ake mata azumi uku, aka sanya kafarar daga cikin kafarar ta 'yanta bawa, sai mutum bai samu ba ne sannan ya koma cikin azumi. Sannan kuma aka kwadaitar kan mutum ya 'yanta bayi, cewa idan mutum ya 'yanta bawa ko baiwa, to Allah ya 'yanta kowace gaba ta jiki, da kowace gaba ta wannan bawan, shi ma Allah zai 'yanta gabarsa ta jikinsa daga wuta. To ka gani gaɓoɓin da ke cikin bawa ai su ne a jikinka ko? Saboda haka bi ma'ana in ka 'yanta shi, kai ma Allah zai 'yantar da kai daga wuta. To wannan kaya kwaɗaitarwa ne kan a yawaita 'yanci, a yawaita 'yantarwa. Sannan kuma hanyoyin da bautar za ta ci gaba sai aka toshe, kamar irin wannan hanya. Saboda haka wannan shine hikimar. Hikimar shine dan a datse hanyar bauta, kuma a hana mutum wato ‘ya'yansa, shi yana ɗa, ‘ya'yansa su zamanto bayan wani. Saboda idan mace baiwa ce, ‘ya'yanta bayan a ubangidanta ne, bayan mamallakinta ne, bayan ubangidanta ne. Idan mace baiwa ce, to duk ‘ya'yanta su ma sun zamanto bayan wato shugabanta, bayan sayyadinta. To ka gani wannan ba tare da la'akari da cewa mijinta bawa ne ko ɗa ba.
In dai ita baiwa ce ba 'yantar da ita ba, to 'ya'yanta za su zamanto bayin wanda ya mallake ta. Amma idan baiwa ce mijinta, ubangidanta ya take ta, ya sadu da ita, ta haifa masa 'ya'ya, to wayannan 'ya'yan ya hukuncinsu? Eh, 'ya'yansa ne, ba za su zamanto bayinsa ba, duk da uwarsu baiwarsa ce, amma ba za su zamanto 'ya'yanta ba. Amma ita kuma uwar na
Kuma ita ma ta samu
ta samu
ƙarin matsayi, daraja.
ƙarin matsayi. Me sabon matsayin da ta samu? Ummu walad, ta zamanto ummu walad. Ummu walad ba za a iya sayar da ita ba. Kuma mai gidanta, ubangidanta yana rasuwa, ta yancu, ta zama ya, ɗanta ya yantar da ita. In dai ta haifa ma sayyadinta ɗa, to ba za a iya sayar da ita ba. Sannan kuma daga ubangidan nata ya rasu, ta zamanto ya, ba za a ci gadonta ba. Wajen rabon kwana, ita ummu walada ba ta da rabo, ba ta da kwana, ba a raba mata kwana. Idan mutum yana da kuyanga yana saduwa da ita, to ba zai ba ta da kwana nata, ba ta da kwana nata. Sai dai duk lokacin da ya ɗan samu yanda zai silale ya je, sai ya je, amma babu zancen kwana. Na'am, ba a ba su kwana saboda ba matar aure ba ce. Raba kwana yana ga matan aure. Eh, na'am, eh, to sai sulalewa mana, saboda kwanan ba ta da kwana. Ba ta da kwana, sai dai ya je wajen ta. Ai sulalewar bi ma'ana ba zai je da daddare ba a wajenta. A wajen ko malamai da to kaga saboda malaman da suka ce mace tana da haƙƙin kwana da yini ga baki ɗaya, to kaga ko yinin ne sai dai ya sulale kenan in bisa wannan ne. Eh, na'am, na'am. Wa ankihul ayama. Eh, akwai dogon, na so in ka je sharhin Baji, yayi dogon bayani akan wannan, saboda Maliku yana ganin cewa wa ankihul ayama ita ce ta yi nasakh, ta shafe wa man lam yastati minkum tawlan. Ka je Albaji a cikin juz'i na huɗu, a juz'i na uku, shafi 320, Almuntaka, shafi 320. Na'am, akwai saɓani, na'am, akwai saɓani, amma wato abin da yake mafi inganci shine cewar ita wannan wa ankihul ayama amma ce, ita kuma wannan wa man lam yastati' minkum tawlan khassa ce. Saboda haka babu ta'arud, yubna al'am al khas. Na'am, na'am.
باب ما جاء في الرجل يملك امرأته وقد كانت تحته ففارقها.
To, babun fir rajul, babi akan mutum yamliku ra'atahu da ya mallaki matarsa, wa qad kanat tahtahu, alhali ta kasance a ƙarƙashinsa, fa faraqaha, sai ya rabu da ita, wato sai ya sake ta bayan ya wato da ya zo wato da ya mallake ta. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن أبي عبد الرحمن.
Daga Abu Abdurrahman.
عن زيد بن ثابت.
Daga Zaid ibn Thabit.
أنه كان يقول:
Cewa ya kasance shi Zaid ibn Thabit yana cewa
للرجل يطلق الأمة ثلاثا.
akan namiji, akan miji wanda yake sakar kuyangarsa saki uku.
ثم يشتريها.
Wato matarsa ce sai ya sake ta saki uku tana baiwa, Thumma yashtariha, sannan ya saye ta,
إنها لا تحل له
ba za ta halatta gare shi ba
حتى تنكح زوجا غيره.
har sai ta auri wani mutum ba shi ba. Saboda haka ba wai za ta halatta gare shi ba duk da ya take ta, bi ma'ana ba wai ya sake aurenta ba. Ko mutum ne yana da matar aure baiwa, sai ya sake ta saki uku. Da ya sake ta saki uku, ta koma wajen sayyadinta, sai kuma ya je wajen sayyadin nata ya aure ta, ya saye ta, sai je wajen sayyadinta ya saye ta. Kaga ya mallake ta ko? To in ya mallake ta ba zai maida ta sadakarsa ba, saboda wancan saki da ya yi saki uku, tunda Allah ya ce fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ba za ta halatta a gare shi ba bayan wannan sakin da ya yi mata har sai ta auri wani mijin. To dole sai ta je ta sake aure. Saboda ka sai ya nemo mai aurenta ya aure ta. Shine waliyi, shine waliyi, dan a wajensa za a nemi auren. In ya aura kuma ya ce, in kuma ya aura ya ƙyale ta tana son mijinta, shikenan ta kubce, gara ma ya yantar da ita ya samu lada. Na'am. Wannan hukunci an rawaito shi daga Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Shi Abu Abdurrahman a cikin wannan isnadin an yi saɓani wane ne shi. An ce Sulaiman ibn Yasar ne. An ce Sulaiman ibn Yasar ne al-Hilali, maulan Maimuna bintul Harith. Haka amma waɗansu kuma suka ce Abu Zinad, wa hadha ab'ad li'anna Abu Zinad lam yarwi an Zaid bin Thabit wala rawahu wala ra'ahu. Waɗansu kuma suka ce Tawus ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya ce ya zanta mun, Yahya ya zanta mun hadisi an Malik
أنه بلغه
cewa riwaya ta riske shi
أن سعيد بن المسيب
cewa Sa'id ibn al-Musayyib da Sulaiman ibn Yasar, su biyun nan suna daga cikin fuqaha us-sab'a.
وسليمان بن يسار سئلا عن رجل
An tambaye su akan mutum
زوج عبدا له جارية
lahu jariyatan lahu, ko babu jariyatan lahu din? Ah to eh haka ne, wannan a sharhi ne ya kawo. An rajulin zawwaja abdan lahu jariya, cewa akan mutumin da ya aurar da ya aura ma bawansa wata kuyanga,
فطلقها العبد البتة.
sai shi wannan bawan ya sake ta saki wanda ya yanke sakin nata, wato saki uku, shine albatta, yankakken saki.
ثم وهبها سيدها له.
Thumma wahabaha sayyiduha lahu, sai shi kuma shi sayyidin nasa, shi ubangidan nasa, sai ya bashi wannan kuyangar.
فهل تحل له بملك اليمين؟
Shin za ta halatta a gare shi ya mallake ta a matsayin kuyangarsa?
فقال
Duk su biyun suka ce
لا تحل له
ba za ta halatta a gare shi ba
حتى تنكح زوجا غيره.
har sai ta sake auren wani mutum wato ba shi ba. Dukkaninsu wato saboda ya nuna hukuncin daidai ne wajen mutumin da ya saki mace saki uku, sawa'un wanda ya yi sakin wa ita matar da aka saka kuyanga ce ko ya ce, kuma sawa'un shi wanda ya sakin ɗa ne ko bawa ne, in dai a aure ne aka saki mace saki uku, to ba za ta halatta ga mijin da ya sake ta saki uku ba da aure ko da mallaka ko da ya sanya ta a sadaka, har sai ta sake auren wani namiji, har sai ta sake auren wani namiji. Tunda in mutum ya saki mace ba za ta, in mutum ya saki mace saki uku, Allah ya ce fala tahillu lahu min ba'du, ba za ta halatta a gare shi ba bayan nan hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta sake auren wani mutum daban. Na'am, me bambancin? Ai babu zancen kisan wuta, ai ba zai yiwu ba. Ai babu zancen kisan wuta. Ko ya nemo masa, ko ya nemo mata miji. A surar farko ne na fatawar Zaid ibn Thabit.
Shine yana da kuyanga, a yana da mata amma baiwa, sai ya sake ta saki uku, ta koma wajen sayyadinta, sai kuma ya saye ta, ta dawo ta zamanto mallakarsa. Yanzu tunda ta zamanto mallakarsa, ba zai yi alaƙar auratayya da ita ba har sai ta sake auren wani. Shine nace to sai ya aura, sai ya nemo mata wanda zai aure ta. Amma in ya nemo mata wanda zai aure ta da sharaɗin ya sake ta don ta dawo wajensa ya mallake ta milku yamin, to ya zamanto muhallil, ya zamanto taisul musta'ar, ya zamanto kisan wuta, ba za ta halatta a gare shi ba. Sai dai ya samo, in ta samo miji ko shi ya samo mata, ya aura mata fi sabilillahi, ku je su je su rayuwa fi sabilillahi. Idan zaman nasu bai yiwu ba ya sake ta, ta dawo masa tana matsayin kuyangarsa, to sai ya iya riƙe ta a matsayin wato sadaka, sai ya kulle ta. Kusa haka ake cewa sai ya kulle, wato ya riƙe ta a sadaka kenan, shine kullewa. Na'am. Haka zalika kuma idan bawa ne shi ma ubangidansa ya aura masa kuyanga, sai ya sake ta saki uku, sannan daga baya shi ubangidan sai ya ba ma bawan nasa wannan matar da ya saka saki uku, ya ba shi ita a matsayin baiwarsa. To sai dai ya mayar da ita baiwar hidima, amma ba baiwar kulle ba, ba zai iya mata kulle ba har sai ta sake auren wani mutum, shi kuma wannan mutumin ya sake ta, kuma wannan auren sai an tare, sannan in ya sake ta to zai iya riƙe ta a matsayin kulle. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik
أنه سأل ابن شهاب
cewa shi Maliku ya tambayi Ibn Shihab akan wani mutum
عن رجل كانت تحته أمة مملوكة
ya kasance yana da kuyanga wadda yake an mallake ta a ƙarƙashinsa a matsayin matarsa,
فاشتراها،
sai ya saye ta, ya sai matarsa, bai sake ta ba, tana nan a matarsa, amma sai ya saye ta.
وقد كان طلقها واحدة،
Amma a da can ya kasance ya yi mata saki saki ɗaya.
فقال: تحل له بملك اليمين
Sai ya ce ta halatta a gare shi bi milki yaminin, da bi milki yaminihi, da mallakar hannunsa, wato ya halatta ya kulle ta. Da tana mace, yanzu da ya saye ta sai ta zamanto kulle, sai ta zamanto kwarkwararsa,
ما لم يبت طلاقها،
matsawar bai riga ya yanke sakinta ba, ya yi mata saki har ya zamanto saki uku.
فإن بت طلاقها
Fa in batta talaqaha, idan ya ƙare sakinta,
فلا تحل له بملك يمين
ba za ta halatta a gare shi ba bi milki yaminin da kulle
حتى تنكح زوجا.
har sai ta sake auren wani mutum ba shi ba.
قال مالك: في الرجل ينكح الأمة
Maliku ya ce akan mutum da yake auren kuyanga
فتلد منه
sai ta haifa masa,
ثم يبتاعها،
sannan sai ya saye ta.
إنها لا تكون أم waladin
To la takunu ummu waladin lahu bidhalika alwalad alladhi waladat minhu. To ita ba za ta zamanto ummu walad ba, uwar 'ya'ya gare shi, shi mijin nasa, shi mijin nata da ya saye ta, bidhalika alwalad, da wannan ɗa alladhi waladat minhu, wanda ta haifa masa.
وهي لغيره
Wa hiya li ghairihi, ita kuyangar waninsa ce,
حتى تلد منه
har sai ta haifa masa tukuna,
وهي في ملكه
alhali tana cikin mulkinsa.
بعد ابتداء
Ba'adabtiya'ihi iyaha, ba'adabtiya'ihi iyaha, bayan sayanta da yayi. An fahimci surar? Wato mutum ne yana da baiwa, a mutum ne ya auri baiwa, an fahimta? Sai ta haihu. Wannan ɗan da ta haifa ɗansa ne, amma ita matar ba baiwarsa ba ce, ba baiwarsa ba ce. Bayan ta haifa masa ɗa sai ya saye ta daga wajen sayyadinta bayan ta haifa masa. To wannan mata ba ta zamanto ummu walada ba da wannan ɗan da ta haifa masa, tunda lokacin da ta haifa masa tana a matsayin baiwar wani ne, ɗan ya zamanto bawan wancan. Ba za ta zamanto ummu walada ba sai idan ta haifa masa bayan ya riga ya saye ta.
Ta zamanto baiwarsa. Wato idan ta haifa masa wani ɗan ƙanin wancan na farkon, bayan ya riga ya saye ta, ta zamanto kuyangarsa, to a lokacin nan ta zamanto ummu walada. Kuma daga zarar ya saye ta, yana sayanta, ta tashi daga mata ta koma ummu walada, ai ta koma kuyanga. Mutum yana da mace baiwa, sai ya saye ta ya mallake ta, to ta zamanto kuyanga. Wannan auren ya riga ya tashi, yanzu babu aure a tsakaninsu. Wannan auren ya bata, ya fitar da ita daga wannan sayan da ya yi, ya fitar da ita daga auren, ya bata auren tsakaninsu, ta zamanto kuyanga. Babu bayi yanzu ma Nasiru. Amin. Na'am. Qala Malik, na'am. Eh? Amma me nace a kansu? Eh? Nace akwai bayi da mutum zai ɗauke su ya mayar da su ya kulle? Na me? Eh, to ya za a yi da su? To dan an ce akwai su, wato sai mutum ya je ya sayo dan ya kulle kenan? A to in dai ka faɗa ka, ni ban faɗa ba. Na ce malamai dai sun yi fatawa, ai na faɗa a yau farkon darasin nan cewa waɗan wurare da aka ce akwai bayi, waɗannan bayi bai halatta mutum ya yi mu'amalar bauta da su ba. Idan namiji ne ya mayar da shi bawansa na hidima, idan mace ce kuma ya mayar da ita kulle, ya kulle ta a matsayin kwarkwara, bai halatta ba. Amma akwai malamai da suka yi fatawa cewa ya halatta mutum ya saya don ya 'yantar da su wajen kafara, ko kuma don ya 'yantar da su domin neman lada wajen Allah jalla wa'ala. Ya halatta. Na'am. Eh, tana mallakar wancan. Eh, a ya zama dan, ya zama to ɗansa. Ai akwai waɗanda wato idan ka saye su za su ‘yantu. Idan mutum mahaifinsa bawa ne sai ya saye shi, kana sayan mutum yana sayan mahaifinsa ya zama ɗa, don ba zai yiwu ɗa ya mallaki mahaifinsa ba. Haka zalika idan mutum ya sai ɗansa, ɗan nasa ya zama ɗa, don mutum ba zai ɗansa ba zai zamanto bawansa ba. Amma idan mutum ya sai matarsa, ba ta zama ‘ya ba, ta tashi daga mata ta koma sadaka, ta koma kulle. Eh, in ya ‘yanta ta shikenan, zai iya ‘yanta ta ya mayar da ‘yancin nata. In ya ‘yanta ta shikenan sai ta zamanto matarsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Safiya kuyangarsa ce, sai ya ‘yanta ta, sai ya mai da ‘yancin nata shine sadakinta, ta zamanto mata. Na'am.
قال مالك: وإن اشتراها وهي حامل
Maliku ya ce, idan ya saye ta, to kuji, idan ya sayi ita wannan mata tasa kuyanga, ya saye ta wahiya hamilun minhu, alhali tana da ciki, cikin nasa ne,
ثم وضعت عنده
sannan ta haife a wajensa,
كانت أم ولده.
to ta zama to ummu waladarsa.
ذلك الحمل.
Bidhalika alhaml, da wannan cikin. Ba an ɗauki cikin tana kuyanga, amma ta haihu, an ɗauki cikin tana baiwar wani, amma ta haihu tana baiwarsa, kuma cikin nasa ne. To sai ya zamanto wannan ɗan tunda ta haife shi ne a ƙarƙashinsa, kaga ba zai zamanto mulkin wancan sayyidinta na farko ba, ya riga ya sayar da ita. Tunda ta zamanto ta haifa masa, sai ta zamanto ummu walada
فيما نرى.
a cikin abin da muke gani.
والله أعلم.
Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani da hukunci. Wannan shine kaulin Maliku da Al-Layth. Amma Shafi'i da Ahmad suka ce la takum ummu waladin wa in malakaha wa in malikaha hamilan, ko da ya mallake ta, wa in malakaha hamilan hatta tahmila minhu fi mulkihi, har sai ta ɗauki ciki a cikin mulkinsa.
Wa qala Abu Hanifa wa ashabuhu idha malakaha ba'da wiladatiha minhu sarat ummu waladin. Idan ya mallake ta bayan ta riga ta haihu daga gare shi, to ta zama ummu walad. Wa zayyafa Ibn Abdul Bar bi anna waladaha abdun taba'un laha, fa kayfa takunu lahu ummu walad? Qala wa hadha wadih. Wannan yayi raddi akan Hanafiya. Kaga a waccan sura su Hanafiya suka ce ta zama ummu walada. Shi Ibn Abdul Bar ya ce ta ya za a yi ta zama to ummu walada bayan dan nata na wancan sayyidin nata ne. A Shafi'i da Ahmad sun saba akan wannan sura ta Malik, su suka ce a cikin wannan surar wato ba za ta zama to ummu walad ba, duk da yake an to amma to dan nawaye da suka faɗa, eh na'am, to in dai ɗan na wanda ya saya ne ta zama to ummu walad kenan, ta haifa masa. Na'am, eh ta eh duk nasa ne. To shine ai ka gani qaulun Malik ya fi qiyasi, qaulun Malik aqyas. Amma bari mu ji ƙarin hujja idan Ibn a sun yi shiru akan ɗan yaya zai kamanto, ya zai kasance. In dai bata zamanto ummu walad ba, ɗan ko ba ya da za a yi ya zamanto na wancan sayyadin nata. Dan kawai ta yi ciki, shi ina ma zai san cewa ta yi ciki? Eh, ina ma zai san ta yi ciki tunda ba a gidansa take ba, matar wani ce, duk da dai kuyangarsa ce. Sai ya sayar da aka saye ta daga wajensa a lokacin tana da ciki. To ta ya za a yi ɗan kuma ya zamanto nasa? Ɗan ba zai zamanto nasa ba, zai zamanto na wanda ya saya ne, shine namijin nata. To tunda kwa ɗan ya zamanto nata, sai dai kawai a ce ɗan bai zamanto an haife shi lokacin a uwarsa tana kuyanga, wato bai zamanto gabaki ɗaya na uwarsa lokacin tana a kuyangar mahaifin nasa ba, tunda an ɗauki cikin lokacin tana kuyangar wani. To ta wannan abin zai koma ne akan ita uwar, shin ta ‘yantu da haihuwar ɗan ko bata ‘yantu ba? Wanda yake ganin shi Malik yana ganin kan cewar abin izina da shi haihuwar, in dai aka haife ta, in dai ta haifa ma mijin nata wanda shine ya mallake ta, ta haifa masa ɗa, to ta ‘yantu, ta zamanto ummu walad. Dan a sami ‘yancin abin da ake so kenan. Su kuma su Imamu Shafi'i suka takura, suka ce wato sai dole kenan ta an ɗauki cikin kuma an haihu lokacin tana cikin mulkin mijin nata, lokacin tana a cikin mulkin shi mijin, wato uban ɗan. To ƙaunin Malik ya fi ƙiyasi kuma ya fi dacewa da ruhin shari'a na fitar da na samun a sami yanci. Na'am.
باب ما جاء في كراهية إصابة الأختين بملك اليمين والمرأة وابنتها.
Babu ma ja'a fi karahiyati isabati al-ukhtayn bi milki yamin. Babun abin da ya zo na karhancin saduwa da ƴan uwa mata guda biyu bi milkil yamin ta hanyar kulle, wal mar'ati wa ibnatiha, da mace tare da yarta. Wato ma'ana mutum idan ya mallaki ƴan uwa shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai mata dukkaninsu kuyangu, to ba zai kulle, ba zai hada su ba ya kulle tare da su, kamar yadda ba zai hada su wajen aure ba, to ba zai hada su bi milkil yamini ba. An karhanta wannan. Haka zalika idan mutum yana da mace kuyanga, yatta ma kuma kuyangarsa, to ba zai hada su ya rinka takar su tare ba, ya zama to yana saduwa da uwa, yana saduwa da uba, yana saduwa da ya. Kun ga yadda musulunci yake ko? Musulunci yadda yake tsafta, Hatta a wajen wato kulle, kun ga yadda musulunci yayi mura'atin wato nasaba, yayi mura'atin alaƙar nasaba, cewa wannan hurmar, wannan alfarmar ta haihuwa da alfarmar kusancin lallai a kiyaye ta, ko da ba da aure ba, hatta bi milki yamin.
Ta hanyar kulle. Amma a ce mutum a lokaci ɗaya yana saduwa da mace kuma yana saduwa da ‘yarta a lokaci ɗaya, ba tsafta, ba tsafta, ba tsarki. To addinin musulunci addinin tsarki ne. To amma waɗannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Masu bin shahawaice shahawaice so suke ku karkace karkata mai nisa, karkata mai nisa da za ta kai ku ya zamanto ma har wato mutum sai ya rinka alaƙa da waɗanda suke haramtattunsa, ya yi alaƙa da mahaifiya, ya yi alaƙa da ya, ya yi alaƙa da ‘yar uwa. Duk su suna ganin wannan ba komai ba ne, wai burgewa ce ma. Wato an kai lokacin da duk wani abu na kunya an cire shi, duk wani abu da yake da zai maka kangi, inhibitions, ba inhibition, kawai kai abin da ranka yake so. To wannan da shi da dabba me bambancin su? To shine Allah ta'ala ya sifanta waɗannan alladhina yattabi'una shahawat, masu bin shahawaice shahawaice. To ba abin da zaka yi describing, ba abin da zaka sifanta LGBT da wanne ne ɗayan ne LGBT da me? Masu ƙungiyar nan da suke cewar da suke haɗa 'yan maɗugo da 'yan masu aikin mutanen Annabi Lut da sauransu, dukkaninsu suka ce wai a ba su 'yancinsu. To su ne alladhina yattabi'una shahawat, wanda su kawai abin da duk yake sha'awarsu za su bi, babu wani iyaka. To ka duba yadda tsabtar alqur'ani, yadda tsabtar addinin musulunci take. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malikin.
عن ابن شهاب
Wannan alkarahiya a nan bi ma'anar tahrim, haramci, ba wai karhanci ake nufi ba, haramci ake nufi. Na'am.
عن ابن شهاب
Daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ubaidullahi bin Abdullahi bin Utbah bin Mas'ud, daga babansa cewa Umar ibn al-Khattab
عن عبيد الله بن عبد الله بن عن أبيه أن عمر بن الخطاب سئل عن المرأة
an tambaye shi akan mace da ‘yarta ta cikinta wanda suka haɗu suka tattaru ga mutum min milkil yamin ta hanyar kulle, wato ya mallake su ta hanyar cewa dukkaninsu su biyu kuyangunsa ne,
وابنتها من ملك اليمين توطأ إحداهما بعد الأخرى.
a sadu da ɗayar bayan ɗayar.
فقال عمر:
Sai Umar ya ce,
ما أحب أن أقبلهما جميعا.
ba na so, wato ni ba na so wato na sadu da su biyun gabaki ɗaya, in ce wato zan ɗanɗana, wato zan gwada su duk su biyun
ونهى عن ذلك.
gabaki. Wa ha an zalik, ya hana wannan. To kun gani Sayyidina Umar ya hana wannan, duk da wannan abu ne wanda yake abin da Alqur'ani ya zo shine wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Da afwan, Alqur'ani ya zo wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum, abin da aka haramta kenan. To haka wannan ya nuna ba za ka haɗa su tare ba, tunda an haramta in dai ka auri ɗayar ba za ka iya auren ɗayar ba. To haka zalika ma bi milkil yamin, duk da Qur'ani bai zo da wannan ba, to amma sai Sayyidina Umar sai ya hana wannan, ya ce bana niyyar, bana so a ce na taba su duk su biyu. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri
عن ابن شهاب عن قبيصة بن ذؤيب
daga Qabisah bin Dhu'ayb bin al-Khuzai kenan,
أن رجلا سأل عثمان بن عفان
cewa wani mutum ya tambayi Uthman bin Affan
عن الأختين
akan wato ‘yan uwa waɗan ‘yan uwa mata su biyu da suka min milkil yamin daga kulle,
هل يجمع بينهما؟
hal yujma'u bainahuma, za a iya haɗa su biyu duk a kulle su su zamanto kuyangu?
فقال عثمان:
Sai Uthmanu ya ce,
أحلتهما آية وحرمتهما آية،
aya ɗaya ta halatta su, wata ayar kuma ta haramta su.
فأما أنا فلا أحب أن أصنع ذلك.
Amma ni a ƙashin kaina ba na so na aikata wannan. Ma'ana aya ɗaya ta halatta su shine Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. To kaga nan Allah ya ce mata waɗanda suke katangaggu, matan aure, haramtattu ne a gare ku illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannayenku suka mallaka. To bi ma'ana kuyangunku Wato za ku iya auren su, ba a sanya wani kaidi ba, wato za ku iya takarsu. Wannan istithna'in illa ma malakat aymanukum da aka ce hurrimat alaikum, kaga an ce illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda hannayenku suka mallaka. Wato idan bi milkil yamin ne, kaga zahirin wannan duk waɗannan da aka haramta kenan, wato su al-muhsanat katangangun mata da aka haramta muku, amma idan ta hanyar kulle ne ba a haramta muku ba. To wannan shine ayar da ta halatta ta. Wa harramathuma aya, kuma wata ayar ta haramta su, su ita ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Domin wannan ta zo ne zahirinta kaga mutlaq ne, ku hada tsakanin yan uwa mata. Wannan mutlaq, wannan wato am ne, an gami, ya gami, sawa'un ku hada su wajen aure ko ku hada su wajen kulle. Saboda haka idan waccan ayar zahirinta ya nuna kan cewar ba a sanya muku wani kaidi ba, za ku iya auren wato kuyangu a ko da 'yan uwa ne, ai za ku iya takar kuyangu ko da 'yan uwa ne da ta hanyar kulle. Amma wannan ayar kuma aka duba umuminta, gamewarta, ta hana shi ta ɓangare, ta wani ɓangaren. Saboda haka kaga sai ya zamanto abu ne wanda yake akwai shubuha a ciki. To sai shi Sayyidina Usman ya ce ni ina kin, ni fala uhibbuhu, bana son yin wannan.
قال:
Qal
فخرج من عنده
sai ya fita daga wajensa,
ولقي رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم
sai ya haɗu da wani mutum daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi akan wannan.
فسأله عن ذلك، فقال: لو كان لي من الأمر شيء
Sai ya ce da a ce ina da wani iko akan al'amari, wato da ina da wato mulki, da ina da sultani iko,
ثم وجدت أحدا فعل ذلك
sannan na samu wani ya aikata haka, wato ya haɗa 'yan uwa mata biyu ya kulle su,
لجعلته نكالا.
da na sanya shi nakalan, wato da na sanya shi abin izina wanda zai hana wani shi ma ya zo ya wannan, wato da ya azabtar da shi azaba da za ta hana wani ya kwaikwaye shi ya yi.
قال ابن شهاب:
Ibn Shihabin ya ce
أراه علي بن أبي طالب.
ina ganin Ali ibn Abi Talib ne. Wato shi Qabisa da ya tambayi Sayyidina Usman, Sayyidina Usman sai ya ce to ga aya ta halatta, ga aya ta haramta, amma ni ba na so na aikata haka. To kaga bai yanke masa ba cewa haramun ne. To da ya fita daga wajensa, da ya haɗu da Sayyidina Ali, bai ambaci sunansa ba. Bai ambaci sunansa ba saboda abin da ke tsakanin abin da watakila lokacin saboda Banu Umayya da suke ƙin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Saboda haka dan ya kuɓuta daga sharrunsu sai ya ce falaqitu rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ya tauriya, sai ya tauriya, bai yi ƙarya ba. Ina Abdullahi, ka gani bai yi ƙarya ba da bai faɗi sunansa ba. Shine yake cewa in baka faɗa ba kamar mutum ya yi ƙarya kenan a karatun umda. Sai ya ambaci, sai bai ambaci sunansa ba saboda gudun sharri. To shi Sayyidina Ali shi wannan mutumin Ibn Shihab ya ce Sayyidina Ali ne ya bayyana shi. To amma bai faɗi mustanadinsa ba. Wannan shi ya ce urahu, ina zato, shi ma a bisa zato ya faɗa, shi ma a bisa zato ya faɗa. To Sayyidina Ali ya ce shi da shi ne in yana da iko da sai wanda duk yayi haka aka zo masa da shi sai ya yi masa horo mai tsanani da zai zamanto abin lura ga waninsa. Na mu karasa hadisi na ƙarshe.
قال: وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malik,
أنه بلغه عن الزبير بن العوام
riwaya ta riske shi daga Az-Zubair ibn al-Awwam mithlu zalika, kwatankwacin wannan, akan cewa wato a yin wannan bai halatta ba.
مثل ذلك.
Aha.
قال مالك:
Wato mithlu zalika, kwatankwacin abin da Sayyidina Ali ya faɗa. To kaga watakila zai iya yiwuwa ma Zubair din ne. Na'am.
قال مالك في
Maliku ya ce
الأمة تكون عند الرجل
akan wato kuyanga ta kasance wajen wani ta kasance wajen mutum, sai ya sadu da ita,
فيصيبها، ثم يريد أن يصيب أختها،
sannan kuma yana so ya sadu da ‘yar uwarta.
إنها لا تحل له حتى يحرم عليه فرج أختها
To ba za ta halatta a gare shi ba har sai ya haramta ma kansa wato saduwa da ‘yar uwarta
بنكاح أو عتاقة
ta hanyar aure ko ta hanyar ‘yantarwa Ko ta hanyar kitaba, shine ya ɗora mata ta fanshi kanta.
أو كتابة. أو ما أشبه.
Aw ma ashbaha zalika, ko abin da yayi kama da wannan, shine kamar ko ya sayar da ita.
يزوجها عبده أو غير عبده.
Ya aurar da ita ga bawansa ko kuma wani bawansa. Wato idan mutum yana da kuyangu guda biyu sai ya sadu da ɗaya, to wadda bai sadu da ita ba ba za ta halatta a gare shi ba sai ita wadda ya sadu da ita in yana shi kuma gashi so yake kuma ya sadu da ɗayar, to ba za ta halatta a gare shi ba har sai ya rabu da, sai ya haramta ma kansa wannan. Ta ya zai haramta ma kansa wannan? Ya yantar da ita. Kaga in yantar da ita shikenan, bata zamanto baiwarsa ba. Ko kuma ya aurar da ita ga wani, ya aurar da ita ga wani, tana kuyangarsa amma ta zamanto matar wani. In ta zamanto matar wani ai kaga shikenan, za ta iya masa hidima amma ba za ta iya zamantowa sada ba, za ta iya, ba zai iya kulle ta ba. Ko kuma ya yanta, mun ambaci yantarwa ko kuma ya dora mata kitaba, ya ce ki fanshi kanki, duk wata ki rinka kawo kaza, duk wata ki rinka kawo ga abin da za ki kawo, in kika gama biya kin zama ya. To wadda ta zamanto aka dora mata kitaba, ita ma ba zai mata alakar, ba zai kulle ta ba. Ko kuma abin da ya kama da wannan, wato shi abin da ya kama da wannan shine wannan ya hada kamar wato ya sayar da ita, ko kuma kamar yadda ya ce a nan wajen ya aurar da ita ga bawansa, ko kuma ya aurar da ita ga wani mutum daban. To idan ya yi sai ya zamanto ta biyun za ta halatta, ita ɗayar za ta halatta a gare shi.
Kafin ta haihu kenan, in ta riga ta haihu.
Na'am?
Kafin ta haihu kenan. In uwar ta riga ta haihu shi kenan ba ƙofa ta rufe masa, ba ta
Eh. Idan
Idan ya fara saduwa da ɗayar uwar, sai ta riga ta haifi ɗa.
eh
To shi kenan waccan ɗayar ta kuɓuce masa kenan.
Ya za ta kubuce masa?
Ta wannan ta zama ummu walad.
To don ta zama ummu walad fa sai ta kubuce masa waccan?
To ya zai da wannan ɗin ai?
To shine ai sai ka amsa. Eh? Ku saurara, ya kawo sura, ya kawo sura. Mutum ne yana da kuyangi guda biyu, sai ya kulle ɗaya, yana saduwa da ita har ta haifa masa ɗa, ta zamanto ummu walada, kuma yana son kuma ɗayar ita ma ya kulle ta. To ta kubce masa? Na'am? Sai ya zaɓa. Ta yaya zai? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Eh? Zai yiwu. Da kyau ababa, ya zai yiwu? Gaya mun. Na'am? Ta yaya zai rabu da ita? Ai ba matarsa ba ce. Na'am? Sai ya ‘yanta ta. To ai dama, to ya ‘yanta ta ko kuma ya yi me? Ya aurar da ita, shikenan. Eh? Ai ba zancen kitaba tunda ta zamanto ummu walad. Ai ba zancen kitaba. Ta riga ta sami yanci, kawai jira ake ya mutu ta zamanto yantatta. Ba zai iya sayar da ita ba, amma zai iya aurar da ita. Sai ya aurar da ita ga wani. Eh? Ba shikenan ba? Eh, a gani. Sai ka ce ta kubce masa. La tuhajjir wasi'an, abin da a shari'a ta wasa'a kun takura masa. Eh, na'am. Ai kai ka ce zai iya, amma ka kasa kawo sura. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.